Mace tana son ta ji abu huɗu, amma namiji yana da bala'in ruwarsu. Na farko, na gode. Wani sai ga, to ba abinci na bane, ya kuma dan na ci abinci zan ce mata na gode? To duk abin da matarka ta yi, ka daure ka cije ka ce mata, kai, amma fa na gode. Za ta ji wani daɗi a tsakar ranta. Sannan na biyu, idan abincinta ya yi daɗi, ka ce, kai, amma fa abincin nan naki ya yi daɗin gaske, in ban da ma dai da mun buɗe hotel saboda daɗin abinci. Ka ziga ta, ka ziga ta, ko bai yi daɗi ba, ka ce mata ya yi daɗi, gobe za ta gyara shi. Sai ka ce, amma ɗan gishiri ne ya ɗan yi yawa ko ɗan yi kaɗan, to ta gane. Sannan ina son ki yana da wahala, musamman irin mu muna nan. Kalmar so ɗin nan, tun da mala ya faɗa irin ta campaign, tun ta campaign ɗin aure, ba zai ƙara faɗar ta ba. Ina son ki, inni uhibbuki hubban shadida, sai a daina faɗar wannan. Sannan Allah ya baki haƙuri. Na gode, ya yi daɗi, ina son ki, na miki ba daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Me uzurinki akan abin nan da kika yi? Wallahi waɗannan kalmomin guda biyar suna sarrafa mace fiye da a ce ka bata duniyar nan gaba ɗaya. Mafi yawa kuma masu arziki da masu mulki da masu ilimi da yawa, mafi yawan su auren su yakan mutu ne akan kasa faɗa waɗannan abubuwan guda biyar. Da haka mu daure mu riƙe wannan, mu dinga gaya matan mu, suna jin daɗi, suna farin ciki. To daga nan sai kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da zaman lafiya. Allah ya kawo albarka, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kuma sa a yi zaman lafiya. Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai. Waɗanda suka yi aure, Allah ya sa musu albarka a cikin aurensu. Wanda ba su yi ba, Allah ya kawo musu, ya hore musu su dama su yi. Wanda ba su taɓa yi ba, Allah ya sa ko ƙwaya ɗaya su samu su yi. Wanda yake da ɗaya, Allah ya ba shi iko ya yi biyu. Wanda yake da biyu, Allah ya ba shi iko ya yi uku. Wanda yake da uku, Allah ya ba shi iko ya yi huɗu. Wanda yake da huɗu, Allah ya ba shi iko ya riƙe su ya musu adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.